Muna yi wa Allah ta'ala godiya, mahalicinmu Allah ta'ala, abin bauta na gaskiya, Allah ta'ala mai iko, Allah ta'ala masani. Muna gode masa, muna yabo gare shi, muna salati da sallama ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satin da shi sati biyu mun karanta da wannan farko farkon wannan hadisi na Irbad bin Sariya, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Annabi sallama ya yi wa'azi da yake kusan ƙarshen rayuwarsa. Shi ma mai ruwaya ya ce kamar wa'azin mai bankwana, to ka yi mana wasiya. Shine ya ce usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya da jin tsoron Allah da kuma biyayya ga shugabanci. Wa in ta'amara alaikum ko abdu, ko da bawa ne yake shugabancin ku, kuma su biyayya. A musulunci ba a so a samu shugaba guda biyu da matsayi ɗaya, ɗaya ake samu a masa biyayya, kuma shi kuma ya ji tsoron Allah, ya bi dokar Allah, kar ya saba wa dokar Allah shi kuma, amma a masa biyayya. To sai yake faɗin cewa kuma dai inda muka tsaya da ya ce alaikum bi sunnati, mun yi bayani game da sunna rabe-rabenta. Sai ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar waɗannan khalifofi nawa Shiryayyun nan, an gane ko? Almahadiyyin, masu shiryarwa. To, nan muka tsaya. In ba ku manta ba, wannan kalifofi guda huɗu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, duk mun bi tarihi wajen haɗa su, jinin su ɗaya da manzon Allah can kakanninsu masu nisa. Akwai na kusa kusa kamar Aliyu dan Abu Talib, kakansu ɗaya da manzon Allah Abdul Muttalib. Shi kuma Sayyidina Usman sun haɗu ne a Abdul Manaf. Umar sun haɗu ne a Murra, abin nan, a Ka'ab kai. Shi kuma Sayyidina Abubakar a Murra suka haɗu. To kaga dukan sun haɗa kaka ɗaya, jini ɗaya, can kakanni masu nisa. To ya ce ku riƙe sunnonin kalifofin nan nawa. Kalifofin nan guda huɗu, mun yi bayani game da khilafatun nubuwa, hadisin Safiya, abin nan, Safina, wanda Abu Dawud ya rawaito. Kalifancin manzanci shekaru 30 ne. Daga nan sai a samu Allah ya kan ba mulki ga wanda yake so. In an ce khalifa manzon Allah sallama, wani abu ga stamp din manzon Allah sallama, ba nasa ba. Haka sai na Abubakar yayi stamp da yake aika wa ƙasashe Muhammadu Rasulullahi a ciki. Wanda Muhammadu Rasulullahi baya raye, amma shi ya tsaya matsayinsa yake buga stamp din manzon Allah sallama. Sai na Umar haka shi ma yayi shekaru 10 da wata 6. Sai na Usman a zamanin sa zoben ya bata, don mun yi bayani a abin da ya bata. Ya bata a rijiyar Aris, aka kwashi ruwan kaf, ba a samu zoben ba. To Aliyu kan shi kaga bai ma ga zoben ba kenan, wato stamp din. To marhaban da shi imamu namu, Allah ya ƙara albarka. To saboda haka waɗannan khalifofi sun yi abin da sunnoni ne wanda duniya take kayin su. Sayyidina Abubakar bai jima akan halifanci ba, kara biyu da watanni, amma ya yi yaƙe-yaƙe da wanda suka ƙi ba su ba da zakka ba. Akwai yaƙin Yamama da aka yi da kuma da suka yi ridda, Allah sauƙi. To har ya kai ga cewa malamin na fiqh suka ce idan mutum ya ce ba zai ba da zakka ba, to a yaƙe shi. Wanda ya fara shi ne Sayyidina Abubakar ya fara. Sayyidina Umar a cikin abubuwan da yayi, yayi abubuwa da yawa wanda ke ake awwaliyat ɗinsa, wanda har duniya ta ƙare ana kai. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama Amirul Mu'minin, an samu kabbaran da ake a sallan janaza, liman abin da ya ga dama yake, wani ya masa biyar, wani shi, wani bakwai, wani uku, huɗu. Da ya zo ci to tara sahabbai, ci to daga yanzu duk wanda ya rasu kabbara huɗu za a masa. Nawa muke yi a duniya da ƙare haka ne. Don ya zura Annabi sallama sallan da ya na ƙarshe nan Najashi, kabbara huɗu ya masa. Amma an samu kabbarori daban-daban mabambanta, don kamar su zamanin su yan Badar kusan kabbara kusan bakwai yake masa. Wanda ya samu rayuwa bayan yaƙin Badar kenan. Wanda bai je Badar ba kuma sahabi ne, kuma ko ya je wasu yaƙe-yaƙe, a masa kabbara biyar, wani a masa shida. To ƙarshe ne da aka da Jashi huɗu, sai na Umar ce to kowa huɗu zai yi. Ya ɗora mu akan wannan, kuma duniya tana tafiya akan wannan tsari. To da kuma abubuwa da ya ta yi da wanda yake Umar ba za a manta da shi ba wajen kawo wasu abubuwa a waliyar ɗinsa. Kama wanda ya fi fitowa fili da matuƙar tasiri sosai, gashi ya daɗe a khalifanci, sai na Usman bin Affan, shekaru 12. Abinda za ka ce 12, 11 ne da wata 11 da wasu kwanaki. To a cika kwanaki mana ya zama shekara 12 kawai ba, tunda akwai kusanci. To shi kuma hidimar da yawa Alƙur'ani mai girma da muke karantawa, an muna ganin a ce Rasul Usmani haka ake rubutawa. Lokacin da ya zo, Ƙur'anin yana ne yadda yake, amma sai dai wato tsarin da ya zo da shi ne tsarin da muke kai, wanda ba shi ne tsarin farko ba. Farko dai ya zo da tsarin jera surori, amma jera ayoyi haka yake. Duk sura ga sani ayoyinta haka suke. Da wani salama idan masa wahayin sura in gaba ɗaya ta sauka, cikin surar An'am tana da aya 165 ko? To a dare ɗaya ta sauka gaba ɗayanta, mala'iku 70,000 suka rako ta. Surar An'am ya haddace ta a daren, ya kira masu rubuta, masu rubutun wahayi suka rubuce ta kaf a daren. Don an riga an samu da hadda, ba zai manta ba, zai manta. To sai na Usman da ya zo, don malamai sun saba, shin jerin surori nan daga farkon Fatiha, Bakar zuwa surar Nasi kam tauqifi ne ko ijtihadi ne? To gaskiya ijtihadi ne na sai na Usman. Abin da yasa zama ijtihadi shine mushaf da yake hannun sahabbai ya bambanta. Kaga da a ce tawfiki ne, kowa tawfiqi ne, kowa nasa ba zai bambanta ba ai. To da yake shine shugaban kasa, ya tara duk mushaf, ya ce duk aka tattaro su gaba ɗaya, sa musu wuta ya ƙona takardun, ya ce ga wanda za a aiki da shi duk duniya. Standard guda ɗaya shine wanda muke aiki da shi a yanzu.
Abin da yasa ake wannan bayani shine kafin a haɗa Alƙur'ani ya zama jerin surorin, don kamar yadda na faɗa, ayoyikan ba saɓani, ba shi jera su haka suke zamanin Annabi sallama. Amma surori a ce Fatiha, Baqara, Ali Imran da waye waye, sai ya zama sai jera su. Abin da yasa shine Musab da yake hannun Ubay bin Ka'ab, shi malamin mutanen Makka, malamin mutanen Basra. Musab ɗinsa shine suran farko Fatiha, sai Baqara, sai suratul Nisa'i, sai suratul An'am. Aka dan kusanci, amma ba iri ɗaya ba ne ai. Shi kuma Abdullah dan Mas'ud ba Fatihar ma a farko, Baqara, suratul Baqara ne a farko, sai suratul Nisa'i, suratul An'am, suratul Ma'ida. To amma wanda ya bambanci mai nisa da Ali ibn Abu Talib. Musab ɗin Alqur'anin Abu Ali ibn Abu Talib shine jerin sauka shi kuma bi. Suran farko shine Ikra. Sura na biyu ya Mudassir. Sura ta uku Tabbar Yada. Ta huɗu suratul Qaf. Sai suratul Takwir. To bambanci surorin kenan, haka suke a jere. Shine duk ya tattara su kaf gaba ɗaya, to ga yadda za a jerin surorin Alqur'ani. Yace sun kasu kashi huɗu. Akwai tsiwal, sun fara surar Baqara, masu tsayi kenan. Zuwa surar Araf, sura ta shida, saɓani akan surori guda biyu. Shi suratul Anfal da suratul Tauba kan sura ɗaya ne ko sura biyu ne? Abun mamaki shine a musafin Abdullah dan Mas'ud ba Falaki da Nasi. Sannan akwai bismillah a Bara'a. Kaga ba san wannan ba. To yasa aka ce duk aka ba a kona gaba ɗaya ma. A tafi akan guda ɗaya. To aka tafi akan jerin 114. Akwai wasu nasu 113 ne, saboda sun haɗa alam nashar a wadduha da alam nashara ce sura ɗaya ce. Wasu kuma sun haɗa suratul Anfal da suratul Tauba, sun ce sura ɗaya ce. To haka suka yi ta yi, da ya zo sai jera surori 114 har duniya ta ƙare ba wanda ya isa canja wannan tsari in ban da 'yan Shi'a. Musab ɗin 'yan Shi'a daban ne su. Su suna da suratul Wila'i ma cikin Qur'anin su. Eh, suratul waliyai. Wanda ya saba wa duniyar Ahlus Sunna, duniyar musulunci ma gaba ɗaya. To wannan shine aikin Sayyidina Usman yayi bin dan Affan. Sannan ya aika garuruwa da wannan abin da ya kofi na Qur'ani da aka rubuta, ko wani gari da irin yadda shi karantawa da aka saka musu, da kuma sahabban da aka bawa Qur'ani. Irin Abu Musa al-Ash'ari shine malamin mutanen Sham. Abdullah dan Mas'ud malamin mutanen Kufa. Ubay bin Ka'ab mutanen Madina da mutanen Basra. Haka ne ainihin jigogin karantar da wannan kirawoyin kenan. Sai na Usman shi zo da wannan. Sai na Usman shi ya zo da tsarin sawa limamai da ladani albashi a musulunci. Da can sai dai an samu to liman ba samu sai kai wuri sai gaba. Daga ba sai zama rasmi, yanzu ya zama kamar doka. Shi yasa Saudiya in kaga scale din albashin limamai da ladani za ka yi mamaki. Ya fi na wasu ministocin ma a Najeriya. Kwarai da gaske albashinsu ba. Sai dai kawai minista a ce yana ɗan yi wasu abubuwa ne wanda kuma ba sai mun faɗa ba. Eh? Ai Allah sa iso. Ai ga garin Jos irin Sokoto. Gaskiya gwamnati shi Ahmed Aliyu an ce ya ɗauki tsarin wasu masallatai ko duka ne ko ya yana sa kuɗin albashi wa limamin juma'a da sauran na'ibansu. Ai babu laifi. Kuma haka yana da kyau. Kaga zuwa gaban faɗaɗa za a yi har sauran masallatan unguwanni ma kenan ba. To yanzu garin ƙasar Sudan idan sun yi masallaci, ƙa'idar sai an yi kamfani a gefe. Ya riƙe liman, ya riƙe kwamitin masallaci da ɗaukar nan masallacin. Ni na je na gani. Za ga an yi masallaci, an yi kamfanin fiya wata misali, ko kamfanin yin cakes zai taimaka masallacin. Ba riba zai kawo ba, idan riƙe masallacin. To ga muna yin gina masallaci, a jiya masa addu'a gina mana masallaci. Ina masallacin fa me za a masa? A'a, ya ta kansa. To Allah saka da alheri, ba mu ce ban gode ba. Eh, mun gode mana, ya ga Allah ya samu ne. Na? Yawwa. To kaga nan sun fi mu sakafar abubuwan mamaki jama'a. Mu yan mun na yan nagada ne. Su kuma mun gaji abin da ya amma aikin yana gagaran mu gaskiya. Allah sa a gane ai. To sai na Usman bin Affan aikin sa da yake nan ɓangaren Alqur'ani mai girma. Da rubuta shi kaddunsa, kaddul Qur'ani din. Duk zamanin su aka yi wannan, Allah ya kara masa yarda. To da ya magana akan bin sunnoni, mun yi tarihi akan sunna. To sai ya ce kuma wa iyyakum muhdathatul umur, ko ku kiyayi faradun al'amura ba a san su a can baya ba. Yadda kullum muhdathatin bid'a ko bid'atin dalala, yawa kowace bid'a bata ce. To bari mu ɗauki abubuwan da yake shigowa addini wanda ba a cikin addini. In ba don Allah sa malamu suna nan kusa, malamai Ahlus sunna ba, da ne duk wanda aka shiga cikin addini kawai sai a ce a bar shi kawai ya wuce da haka. A'a, yanzu a wata jiha nan kusa da mu Ba sai na faɗi jihar ba, amma makwabtan Gombe ne. Kasan muna da yawa makwabtan ko? To ba zai ban dai kama suna ba. A shekarun baya an ɗaura wani aure, ba a taɓa wannan ɗaurin aure ba, ko a drama ba taɓa yi ba, a tamsiliya ba, wani auren ba taɓa irin wannan auren ba, amma limami ya ɗaura. Sai da kira shi a shari'a commission na jihar, me yasa liman kai wannan abu? Suka hukunta shi. An ɗaura auren ne tsakanin ga mai aure wanda ke son aure, ga sai ga shaidu, amma matar ta mutu an binne ta. Tsakanin mai rai da gawa. Ku taɓa jin wannan abin? Aka ce liman me yasa kai? Aka ce ai ta ko ta mutu ɗaura musu aure. Yi kuma ta mutu kuma an ɗaura. To an taɓa ɗaure aure da gawa? To dole aka yi gargaɗi, aka ja kunne, aka hukunta limami. To kaga wannan muhdas ne cikin addini. An shigo da shi cikin addini wanda bai da asali. To bari mu koma kan abin da muke ciki, wanda shi kuma sabanin malami ya shiga ciki, amma dai maslaha ta rinjayi abu. A zamanin Annabi sallama, zamanin kalifofin nan duka, tun masallatansu a zagaye suke da gini, an zagaye da gini iri ɗaya. Babu mai kenan, babu gidan liman. Me ya faru? Babu. To sai aka lura zamanin daular Umayya, idan masu sabi musulunta suka zo, ba sa ganin kibla. Sai su ba su ce to san kan sai su kalli wani wuri. Sai to yanzu ai wani ɗan ɗaki ta gaba mana santin kibla, duk wanda ya zo zai ga wajen, ai zai gane kibla ne ko? Wani ma zai ce kai ni kan da za a bari da can zan kalla ko? Yanzu nan ne kibla, to sai ka yadda. To shine asalin wannan gini. Ibn al-Hajj cikin Madkhal yace wannan gini muhdas ne, ba a san shi a tarihi ba, ba a san shi ba, ba a ma da liman ya shiga cikin sallah ba. Don asalin limaman ma zamanin da suna kusantan mamu ne. In kana can wannan ɗaki ka nesa da mamunka. Salaf ba san wannan ɗakin ba. To amma malamai sun ce a ai tunda maslaha ce zo a bar shi shiga, amma shi ya naci akan shi yasa malaman limaman Maghrib, masallacin irin Tunisia, irin su Fas ƙasar Morocco, irin su Mauritania, zaka liman ya fito waje daga ɗakin, ba shiga cikin ɗaki sai fito waje, saboda abin da mai Madkhal ya faɗa. Bari mu dawo Najeriya. Shi Abubakar Gumi, Allah jikansa, shi za mu fi sani Malam Abubakar Gumi ko babban malamin duniya, yace wannan at-tawq al-mujawwaf, an gane ko, fi jidar al-masjid, an gane ko, fa huwa muhdas, kirkiro shi ake, ba a san shi ba. Wannan haka yake a dalar haka ya faɗa, ba a san shi ba, amma dai bai ce a fita ba, amma dai ce muhdas, ba a san shi ba. Saboda haka kaga wannan, to amma da ke an yi ne saboda gane kibla, to yasa duk wanda ya zo zai gane wannan amfanin sa gane kibla ne, dan da can ba a taɓa gina shi ba. To kaga wannan za a ci an taimaki addini. Zamanin bayan sai na Usman ya yi wannan aiki, zamanin Abdul Malik bin Marwan, khalifan daular Umayya, khalifa na 10 kenan, hijira 65 zuwa 86, ya shiga 21 na khalifancin daular Umayya a ɓangaren Marwaniya kenan. To shi da ya zo fitar Qur'anin nan yadda yake, ba ɗigo ba wasali, kuma ana karanta shi ba ɗigo ba wasali har zamanin shekaru 60 da wani abu, har kusan 70 da wani abu, ko kusan 80 ma za mu ce. Sai to mutane fa Laraba suna auro wasu da ba Laraba ba, ƴaƴan suna tashi karatu suna ɓata ma'ana, bai da ɗigo ko ɗaya ba wasali. Sai to ya kamata a sa masa ɗigo, a sa wasali. To shine Abul Aswad Ad-Du'li shi ya sa wasali. In ba a sa wasali ba zai karantu ba. Mai sa ɗigo kuma ya sa wasu, ina jin tabi guda biyu masana rubutu suka sa ɗigo, digon shinu, digon ta'un, digon ya'un, da duk babu su, dim haka yake, kuma yana karantuwa. Eh, masu wasalin ƙasa karanta wasalin ƙasa, fa iza bariqal basru, wanda fa iza baraqal basru suna karantawa, kaifa nunshizuha kaifa nunshiruha, duk suna karantawa, karatu su ba saɓani, kowa ya san karatun garin su zai karanta daidai. Amma shi Abdul Malik ya ce bari ya wannan, kaga wannan ya ce miki addini ƙwarai da gaske, ya tsare Qur'ani. Amma kafin yayi wannan aikin, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kar wani ya ƙara Qur'ani, ya bashi yadda yake. In an bashi yadda yake fa ba za mu karanta shi ba. Yace jarridul Qur'an, a cire duk abin da ba shi ba, kada sa ɗigo, alaman kusa, alaman ashara, alaman izu, alaman me wurin sujada, duk a cire, kada saka. Kuma ai shi babban rubutu. To amma an lura da maslahohi da cewa in ba an sa wasalin ba, da wasalin ma ya gare. An ba ku labarin mutumin da ya karanta digiri ɗaya a Larabci zalla, digirinsa na biyu, masters ɗinsa a Larabci zalla, amma abin bakin ciki bai taɓa zuwa makarantun allo ba.
Bai taɓa zuwa makarantar Qur'ani ba, ya shiga tafis ba, bai je makarantar allo, lokacin babu tafis. Mu a nan kenan, duk da ba nan yake ba. Wani malami yake ba mu labarin, professor ke gaya mana abin da aka yi gaban sa. To, don Allah, wanda ya je makarantar allo, Qur'ani zai zo ya same shi ko shi zai je samu Qur'ani? Qur'ani zai iya karanta Qur'ani daidai duk larabcin sa? Gashi ya san adabi, ya san komai. Sai aka zo interview, za a ɗauke shi aiki, ya sa PhD in view Arabic, ya fara PhD kenan, Arabic zalla kuma. Yace to, wani farfesa to a bashi masa na Qur'ani. Aka buɗe masa farkon zuwa Al-Araf, karanta mana nan. Ya buɗe, ce bismillahir rahmanir rahim, almas. Ba ga ba ne. Okay. Kace me ya ce? Almas. Ina yake ci gashi yanzu wannan almas ne. To menene? Kana da je makarantar allo zai ce alif lam mim sad. Kaga illan rashin kaga Qur'ani sai an koye shi, ba za a iya ba sai an koye shi. Ka gani? Wani kuma da je koyi suratul Baqara da Ali Imran su ya iya, ita sauran duk ba sai ya karanta ba, sai ya koya ba. Tun da ya iya sura biyu sun ɗauki ya ɗauki, sun wakilci saura kenan, saura sun wakilci abin nan. Kace to shike da shi ma ba shi Qur'ani. Aka buɗe masa alam tara, ya buɗe ya duba duba, ce alif lam mim tara kaifa fa'ala rabbuka. Ai na gaba da alif lam mim. Yace alif lam mim tara kaifa fa'ala rabbuka. Kaga wannan shi ma bai je makarantar allo ba. Shi yasa mu makarantar allo muke da tsari. In mutum zai shiga makarantar allo sai ya fara da babbaku da farfaru da tattashiya da saran tauri. To na ake gudu saran tauri, mafi yana ake gudu. Eh, to kaga wannan yana nuna cewa yi wa Qur'ani hidima irin wannan da kuma kiyaye shi. To wannan kalifofi sun yi. Shi Abdul Malik bin Marwan shi fara buga kuɗin musulunci kafin ya zama khalifa da Umayya. Ana amfani da kuɗin zinarin ƙasar Romawa da dirhamin ƙasar Farisawa ne. Da ya sai buga kuɗin musulunci da kalmar musulunci a jiki. Abdul bin Marwan shi ya fara wannan abu a tarihin musulunci. To abin da yasa ake cewa a kiyaye biɗa kuma, me biɗa ma tukun da farko? To malamai sun tattauna kan maganar biɗa, amma malamai sun yi raddin wata kalma wanda za ku gani cikin Ihya'us Sunna ana cewa biɗa muhassana, biɗa waye waye ko. To biɗa ba ta shiga cikin akamul kamsa ɗin nan. A ce akwai biɗa muhassana, biɗa wace ce, biɗa wajiba, biɗa duk wannan ba gaskiya ba, daidai ba ne. Imamu Shatibi cikin abin I'tisam ya ce biɗa ko dai ta zama mukfira ko mufsika. Da duk biɗa bata ce. Saboda lura da hudubar Annabi sallama da yake cewa alkhairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fi ibtida'i. To akwai abin da zai samu shiga na biɗa? Yace alheri yana ga bi, duk abin da ka samu ake gabatarwa. Sharri yana ga kirkirowa, kirkiro abubuwa sa addini sharri ne. To bari mu koma cikin Shanqiti cikin Adwa'ul Bayani, Allah ya masa rahama jikansa. Ya rubuta ya ce biɗa ya kasa ta kashi biyu shi. Akwai fi'iliya, akwai tarkiya, barin wani abu wanda an san shi a baya sai wani ya bar shi, to ya biɗa. Don rashin yin aiki shi ma aiki ne. Yace da ba mu san meye biɗa ba karnin farko da na biyu da na uku, sai da muka zo muka ga mutane ba sa zuwa juma'a da wuri. Ga shi ne biɗa da ake cewa biɗa rashin zuwa. Da can zamanin su irin ƙarfe kamar 11 duk hanyoyi sun cika da jama'a. Ana neman wannan awan nan da ake nema a dace da addu'a a masallaci. An cika hanyoyi gaba ɗaya. 12 kam ba masa katsinki ko ina. Amma yanzu ka zo har ƙarfe 1 ma wataƙila in ba sa a kai har da kwata ma kuma, subhanallah. Samu ko ciki bai cika ba, balle kuma maganan waje. Ka bidiyar yanzu ta fi muni ba. Me ake yi? Shi ne kawai ake ta. To wannan rashin wannan zuwa juma'a da bidi'a ne. Don mutan da ba san da wannan abun ba. Sai zamani da ya zo sharri ya zo mutane aka watsar da sallah. Kama harkokin duniya kawai, rayuwar duniya wanda ba za su ba biyan buƙata a cikinta. Aka zo kin yin sallah. To wannan biɗa ce. To inda malamai suke ta tawilin ake son biɗa wata mai kyau mara kyau, tawili suka yi akan wasu hadisai. Bari mu karanta su. Hadisin farko shine hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim. Yana kitabuz zakat. Hadisin Jarir. Hadisi na 1017. Wannan hadisi 1017, wasu kabilan Mudar sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun same sahabbai suna zaune. Sun zo ne fatan ba ta kalma a kafarsu. Ga alamar faƙa a jikinsu, alamar wahala da yunwa. An gane ko? Ga takubba kuma shirin zuwa yaƙi. To suna cikin wahalar neman abinci.
Annabi sallama da ya ga ba wanda ya tuna, ya ga mutane sun galabaita. Yace ta tada sallah, aka tada sallah, ya kudu ba. Sai sahabi ya gano me sallah yake nufi. Sai ya dubi kundunan dabilai. Ya Rasulullahi, ko za a ba bakin da ce yawwa. Yace to man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Yace to duk wanda ya sunnanta wani abu a musulunci, sunna mai kyau, to yana da lada, kuma wancan suna da, ba za a rage wancan ladan su ba, saboda wani sabi an yabe shi. Yace man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, nan kuma an gane ko, falahu fa alaihi wizruha wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'un. Haka hadisi yanzu cikin Muslim. Kaga wannan ce ashe sai su ce wanda haka ne, ashe akwai tunda akwai sunna sayyi'a, to biɗa akwai ita ma sayyi'a, tunda akwai sunna hasana, to biɗa ma akwai hasana. To wannan ra'ayin su ne, za mu ji raddin malamai akai. Wuri na biyu shine maganar sai na Umar dan Khattab. Yazo ga ana tarawihi a masallaci a Madina. Da can ana yi kowa yana nasa ne, sai ce ku tarbusa liman ɗaya mana ya muku sallah. Sai aka sa Ubay bin Ka'ab ya zama limami. Da yazo ya samu ana jami'i ga liman, sai ce ni'matul bid'atu hazi, madalla da wannan biɗa. To kaga yan biɗa sun samu dalili, sun ce a daga ma ya ce madalla da wannan biɗa misali. Zamu da kan wannan magana. Sai magana Abdullah dan Mas'ud, amma shi hadisi ne mawqufi akan sa, shi ya faɗa, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Yace ma ra'ahul muslimuna hasanan fa inda Allah hasanun, wa ma ra'ahul muslimuna sayyi'a fa inda Allah sayyi'un. Duk abin da musulmi suka tauce wannan mai kyau ne, to Allah ma yarda. Sun ce wannan muna, Allah ma yarda. Kana za ku buɗe ƙofa mutane kenan sun kirkiro sabuwa sa addini. To nan ma an masa an yi raddin bayanin me yake nufi. Duk da ma na ga Malam Albani ma ya ce wannan mawqufin ma kuma da'ifi ne ma har yanzu. To wallahi alam, ba shi muke tura ba. Sai magana Imam Shafi'i, ina cikin Hilyatul Awliya da Imam Abu Nu'aym, yace al bid'atu bid'atani, yace Imam Shafi'i, bid'atun mahmuda wa bid'a mazmuma. Kullu ma wafaqa sunna fa biɗa mahmuda, wa kullu ma khalafa sunna fa biɗa mazmuma. Kanin ma nuna sai akwai ta biɗa ta yabo, akwai ta zargi. To nan ma dai an yi raddin wannan bayanin sosai, malamai sun tattauna. To alayi halin dai babu wata biɗa ce wannan mai kyau ce, wannan mara kyau. Dukkan biɗa bata ce, sai dai ba bid'ar bace, ina fata an gane. Amma idan maslaha ce, to wannan ba biɗa bace ita kuma, kamar ita wannan dauku na gaban liman da ake misali, ana ganewa. To saboda haka ita biɗa to tana shiga cikin addini ne ko a ƙara wani abu ko ta rage wani abu wanda ma'lumun ne bi darura. Yanzu za mu yi magana yan Shi'a, ai sun ƙara wasu surorin Alƙur'ani, wannan ya wuce ma biɗa su ko. Yanzu yan Murji'iyya bid'ar su ta kafirtawa ne, sun kafirta da bid'ar su, domin sun ce idan ka faɗi kalmar shahada, to sauran duk abin da ba ita ba ba su kai ba. Ina sallah? A sallah ai kamala ce, ka samu dama kai, muka samu dama ba su kai ba. To wanda bai sallah ba yana cikin musulunci? Ai ba cikin musulunci. To wannan su ne bidiyoyi, miyagun bidiyoyi. To wannan abubuwa da aka faɗa, shi sai na Umar abin da yake nufi, akwai abin da ake kiransa a lugha, akwai islahi, akwai urfin mutane, akwai islahin shari'a. Bari mu ba da misali wani saɓani tsakanin Ibn al-Qasim da Ashhab a cikin tafsirin Suratul Nahl. Allah subhanahu wataala ya ce wa huwa allazi sakhkhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan. Eh to na tsaya nan saboda hukuncin yake. Allah shi hore muku teku ko ruwa ko kogi, litakulu minhu lahman tariyan. Ibn al-Qasim sai ya ce wanda ya rantse da Allah ba zai ci kifi ba, sai ya ci nama, ba zai kafara. Don Allah ya kira nama kifi da sunan nama Alqur'ani. Ya ce lahman tariyan kuma cikin ruwa, nama ne ko kifi? To Ashhab sai ce a ba haka ba ne, ba haka ba ne. Urfin mutane ya ce in ka ce wani so min kifi, so min nama, sai so kifi, ba nama ne? Nama kifi ne? Ya zan aiki ka so min naka so min kifi? Tunda mutane sun yadda, ittifaqi ba sun yadda kifi daban nama daban. Wanda ya rantsa da Allah ba zai ci nama ya ci kifi ba zai kafara ba. Shi Ibn al-Arabi da ya zo fasara aya sai ce ina tare da Ashhab, duk da wancan babban yaya ne, ina tare da Ashhab don urfin mutane, duk da Qur'ani ya kira na kifi da sunan nama, to amma ba a san da wannan ba cikin al'ummar mutane. Nama nama ne, kifi kifi ne ko? Yawa yawa, wanda ya rantsa da Allah ba zai ci nama ba ya ci kifi ba zai kafara ba. Wannan shine Ibn al-Arabi ya ɗauki rinjayar da wannan. Imam al-Qurtubi ya kawo abin sunan Nali, amma Ibn al-Arabi ya ce to Maganan Ashaf ita ce daidai. Al'ada in kace wallahi tala ba zan ci nama, ka ci kifi, za ka fara. Amma in kace ba za ka ci gero ba ka sha fura, ka fara. An gane ko? To Alqur'ani yakan zo da su kalmomi wanda farda ne, kalmomi ba ko ina ake samu ba. Yanzu zaka in ka duba cikin Suratul Hadid, yake ce ilamu annama menene ke cikin ayyukan da la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad, ko kamasali ghaisin ajabal kuffara nabatuhu. Kuffara ana a wannan gurin ana nufin manoma, don wajen Islam malamai manomi kafiri ne, saboda me? Yana binne shuka. Ka san kafirci ba shine binne iman. Duk tafsirin Alqur'ani, kuffara a wannan ana nufin manoma. Kuma ka kalmar kuffar 19 ne Alqur'ani ma. Ka duba Suratul Baqara har zuwa Suratul Mutaffifin, aya ta ƙarshe, in lafazin kuffar na ƙarshe, hal sawiyalu yawa shine lafazin kuffar na ƙarshe. Amma wannan guri ɗaya, don Suyudi yayi rubuce rubuce akan wannan ɓangare, akwai littafin sa Alwujuh wan Nazair. Duk abin da ganin cikin Qur'ani aka ce to kaza ne, sai wuri ɗaya. Duk inda ganin cikin Qur'ani ya ce kaza kaza ne, sai wuri ɗaya. Yace duk inda ga ashabun nari Alqur'ani, yan wuta ne, sai wuri ɗaya. Kuma ja'alna ashaban nari la mala'ika. Zaka ce mala'iku yan wuta ne? Ba za ka faɗa ba. To irin wannan duka shine wannan wurin kuffar, to ana nufin manoma. Duk tafsiri da shi manomi yana binne shuka yadda kafiri yake binne imani. Kuma kan kace mutum ya sannan ku kafirai, to a nan ka za daure ka. Amma suna binne shuka ai, saboda ba a saba da jin wannan kalmar ba. Da an ji kufar da an san kafirai ne ai ko. To amma wannan kalmar ruga yanzu kaga cikin Qur'ani, Suratul Baqara, nida'in farko, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina, ya ce ai su ra'ina suke ce, ra'ina da kyau nufi suke faɗa sahabbai. Amma Yahudawa da mugun nufi. Kalmar tana da ma'ana biyu: ra'ina ko saurara mana, ko ra'ina kai daga cajan nan mara albarka ko rubabbe wanda yake bai da amfani. To shi Yahudawa suke nufi. To kar kowa sake faɗa, kai ku ce unzurna kawai, tunda ra'ina tana da ma'ana biyu, mai kyau da mummuna, to kowa ma kada ya faɗa. Kaga wannan Allah ya sa doka akai dake abun tana da harshe biyu. To yasa kullum sanin abubuwa islahin shari'a. To kalmar bidi'a da ya faɗa nan, to ba ya faɗe ta amin ana nufin bidi'a kin kirkiro ta ba ne. Ai dama tarawihi ai sanannen abu ne. Annabi sallama ya yi sallah, ya je tarawihi da sahabbai kusan kwana 2 ko na uku bai fito ba, ko na huɗu bai fito ba, kuma sai ya ce bidi'a. Ashe yana nufin abin da ya kwanta aka tare shi. To ai madalla da wannan, kar wani dan bidi'a ya samu ƙofa ya ce ai ya ce ma madalla, kuma ga Buhari ya rawaito wannan ruwaya. To ba ana nufin wannan ba ne. Amma in dai bidi'a ce ta shigar da rubutun addini, to ba za a yarda da shi ba. Musamman mutum ya ƙi yarda da wani abin da yake ma'lumin bid darura ko rukunin musulunci, ya yi jayayya da ɗaya daga cikin su, to wannan ya shigo da bidi'a cikin addini, ko ya ƙara wani wanda baya ciki, ya shigo da bidi'a cikin addini. To yasa kullum mutum zai addini, to tambaye me yayi sunna, me kuma sabanin sa. Domin duk abin da ya saba sunna to zai zama bidi'a. Bidi'a kuma na rusa addini. To bidi'a ta yan kawarijawa akwai ta kafircewa, akwai ta yan Shi'a kafircewa da sauransu. Yanzu kaga jiya sun yi bidi'ar makoki, makokin Husaini ko jika manzon sallama, sun yi bidi'a sa baƙaƙen kaya ko sun yi ɗaga murya, suna ihu, suna tsaga jikinsu, suna marin jikinsu, suna yaga rigunansu. Shi kan sallama faɗi hadisin Buhari, laysa minna man ladama al-hududa wa shaqqa juyuba wa da bid'al jahiliya. Hadisin Buhari yana Kitabul Janaiz. A cikin Muslim kuma ya ce na baranta da ainihin halika da salika da duk na baranta da su, na Kitabul Iman. Kaga an ce ashe an shigo da abu cikin addini na ihun gidan kukan mutuwa, a ɗaga murya, amma za a zubar da hawaye, amma ɗaga murya kuma makoki rana ta zagayo zuwa yi, wannan bidi'a ce. Ba san da wannan a tarihin addini ba. Saboda haka duk wanda mutum zai addini to ya tambayi ya sunna ta karantar. In ba haka ba zai ga gare da abin da ba sunna ba, abin da ba sunna ba kuma kaga shi yasa ce wato alkhairu kulluhu fil ibtida fil ittiba'i, alheri yana gabi, wa sharru kulluhu fil ibtida'i, sharri yana ga kirkirowa. Yau wannan abu ya kamata a saka shi a addini. An gane ko? A zamanin Annabi sallama ya ce sahabbai ku zaga cikin gari, masallatan gari da sauran da ba su zo nan ba, ya suke sallah? Abdullah dan Mas'ud sai je wani masallaci mai dan nisa haka, kawai sai ga yadda Annabi sallama ya koyar da tasbihi ba haka suke yi ba. Sai liman ya ce to qulu subhanallah, suna subhanallah duk da murya ɗaya. Sun gama, Qulu alhamdulillah, suna alhamdulillah gaba ɗaya ci. To kun zo da abin da ba a cikin addini sam sam, wanda ba san da wannan ba. Kowa ya nasa kawai. Magana ɗaya ne ya saura suna an shi ba san da wannan ba. Ba kai karantar da mu ba. A ga shi zagawan ya amfani, zagawan ya amfani. To a kullum liman ya ce mu karanta kaza bayan idar da sallah, ba san da wannan ba. An gane ko? Kowa ya nasa buƙatar. Wani buƙatar zamuwarsa bai da lafiyar jikinsa, ko kuma wata manomi kana so gona ta yi kyau misali, ko gona ma bai da ta, ba ya ba so ta yi kyau ba, amma damuwarsa daban ne. Wani ilimi yake nema, wani ƴaƴa yake so, wani kuɗi yake so, ko wani kowa da buƙatarsa. Kamar kowa da wani buƙatarsa. In ka zo addu'a sa jami'i, babu laifi ka sa jami'i, amma ya ce karanta kaza, karanta kaza, musamman ka je wajen inda ake gaisuwar mutuwa, ka karanta kulhuwa 11, ko ce da bismillah. Idan ba su bismillah ne zama kafin kai guda ɗaya ko biyu an kira na gaba, ko kuma ya ja wani abin da bai da ma'ana ba gaba ɗaya, a karanta masa ya shafi, Allah shafi mazunubansa, ko ya dafi'u, in kamar ya sayi sabon gida ko sabuwar mota, ya dafi'u, Allah dafa masa. To masana suka ɗauka. To Allah ya yafe, amma ba cikin addini wannan. Mutum ya samu abu ne ma'asur, ne ma'asur ga Hisnul Muslim, akwai doyi 260 da wani abu, duk ya kasa isansa, sai kirkiro larabci bai san ma ma'anarsa ba. Eh, na
Kwanan nan ma da ya aka yi sallar jana'iza.
ga na Yawwa, na.
Yake cewa a yi kaza, a yi
Allah sarki.
Muka koma gida muka ce
Kai, to yawwa.
Aka shi sai ce ni ma abin
Ni wasa yadda nake ba. Ya faɗi gaskiya, bai wahal da kowa ba. Eh, dan ba zai kawo dalilin daga magabata ya suka yi wani abu ba. Wani shine matsalar mutane. To amma ya ji hankalin sa zai sa gaba zai kiyaye Allah ya da. Dan amfanin ainihin nasiha mutum kenan akan abin da bai da asali. To kaga yanzu akwai wani abin da shi Usaimin ya faɗa, larabci ne wanda ma'anarsa yake da wahalan ganewa. Yanzu kaga idan mutum marar lafiya ne, za ce Allah mashfihi, ya ce in ka sa alif alhamza mai kazu ka ce Allah ashfihi, ma'anar ta yi muni. Allah ka karisa shi. Da mai da lafiya ko zuwa ina kenan? Sai ina ashfi kusantar da abu ne, tura shi, tura shi, karisa shi. Amma Allah mashfihi ka sa hamzatul wasli, to Allah ka warkar da shi. To mutum ya faɗa da Hausa mana, Allah ya bashi lafiya, shi kenan. To me na ga sai ka larabci ne baka san ma'anarsa ba? Eh, ku san ma'anarsa ba. To waɗannan abubuwa duka su ne dole sai mun koma makaranta mun koyi abu. Abu ka koyi abu, addu'a ma'asura, wato mai asali kenan, ka riƙe ta da kyau. Da larabci ya fi. In ba za ka iya ba, sai ka da yaren garin ku. Kuma Allah ya ji ka, kuma zai amsa abin da ka ɓata larabcin gara ka yi da yare. Yawwa, baka iya larabcin ba, amma ka san buƙata za ka faɗa da harshenka. Kowane yare Allah shi halicci wannan yarukan. To Allah ya ji ka kuma zai biya buƙata insha Allah. Amma makaruhi, inda karuhi yake zuwa, ka iya larabci sai ka zo kai da yare, to nan ka ba kyauta ba. An gane ko? Wannan abubuwa su ne ya ce abu alaiha bin nawajib ko a riƙe sunnan nan da sunnan na gamgam da wannan haƙora. Haƙoran gefen sun fi ƙarfin riƙewa. Wannan kinaya, wannan kamar majazi ne. Ba na fi a kama a riƙe da wannan ba. Wato ana nufin da ka riƙe gamgam sunna, kar ka yadda ka rabu da sunna. Karantarwar sunna, kar ka yadda ka rabu da sunna. Inda ka tabbata ka koya, malamai sun gaya maka wannan abu shine sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aqida, cikin ibadat, cikin mu'amalat. To in ka kiyaye wannan, to ka riƙe abin da ka kuɓuta. Amma kai abin da ra'ayin kanka ne, to matsala ta faru. To mutane kuma matsala shine yadda malaman mu suke faɗa. Ina tuna babban shehin malamin mu Sheikh Usman Isa Taliya, Allah ya ƙara masa lafiya, ƙara masa imani. Yake cewa wa'azin da izala take yi, an jima ana wa'azi, ana ɗauka, amma layi ɗaya mutane sun turji a wajen inda kuɗi yake shigowa. Wannan kuma mutane fa ba su wannan wa'azi. In dai kuɗi zai shigo ka toshe ko ka ce ga yadda za a yi, in ce ai kai ba zai ji wannan wa'azin ba. Nan kam ina da sun ƙi da wannan. Wasu sun ɗauka, amma da yawa ba su ɗauka ba. To Allah sa kowa ya ɗauka. Kullum idan malamai sun ɗora mu akan abu, to ɗaukar shi ne zama lafiya. Allah taimake mu. Kafin mu tsaya ku sanarwa guda ɗaya. In Allah ya kai sati mai zuwa, saboda wani program za mu halarta, za mu ja lokacin wannan lokaci na yau, maimakon 5 zuwa 6, sai kuma 4:15 zuwa 5 in Allah ya yarda. Eh, sati mai zuwa, ina fata an saurara da kyau. Juma'a mai zuwa Allah ya kai mu. Ina jin nan can gaba ma zai kasance haka insha Allah. 4:15 zuwa 5 na yamma. Duk dai lokacin ya samu ne ko? In adjust aka samu na yafi a ce babu aiko.
A Jos aka samu na lokaci. Sati mai zuwa insha Allah da wanda zai biyo bayansa zai kasance daga 4:15 insha Allah zuwa 5, domin saboda duk inda mutum yake anguwansu ne zuwa lokata zai samu damar isowa nan insha Allah. Saboda akwai limamai mun ci hudun dab da hudun ake sallah wasu masallatan, amma an sa da kwata za su samu damar isowa insha Allah ta'ala. To ina ga zan yi babu matsaya in Allah ya yarda. Duk mun gama to an kare wannan hadisi 28. Allah saka ya ba mu darussa masu yawan gaske. Allah ya sa mu amfana mu aiki da su. Allah ba mu zama lafiya a wannan ƙasa. Ina jin yau malam zai zo ko yau Juma'a. Shi Usman Isa Taliyawa, Allah kawo shi lafiya. Da karin Garba da isha'i. Allah ƙara masa lafiya, ƙara masa imani, ƙara masa ƙwazo ya sa gama lafiya. Duk malumanmu da suke tare da mu ko ina suke, Allah ya tsare musu imani da ilimin su da karantarwar su. Duk musulmi kowa da bukatarsa, Allah ya sa mana sun juna da kuma santan juna cikin ayyuka duka. Allah ya raya mu cikin sunna, ya raya mu cikin musulunci da aqida ta musulunci. Allah ya sa mu muna musulmi. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin.